Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 114. A wannan karan za mu tattauna game da wasu gagaruman nasarori da dakarun Falasɗinawa suka samu a cikin wannan yaƙi. Kamar yadda suka sanar a shafin su a wato ko jiya, wato 2 ga wata, cewa wato mujahidanmu sun ci nasarar ƙwace iko da jirgin leƙen asiri na Isra'ila, jirgin marasa matuƙi nau'in wato Skylark, wanda yake wato muhimmin aikin soji na leƙen asiri a kudancin Hayyu Zaitun da ke birnin Gaza. Wannan nasara ce gagaruma suka sanar sun samu, kuma bayan nan a yau ɗin nan kuma ma sun ƙara nuna hoton wato wasu jirage marasa matuƙa nau'in Skylark guda biyu waɗanda suka kama a birnin Gaza. Haka zalika dakarun Alƙasam sun sanar da cewa bayan dawowar yanar gizo ga wasu daga cikin rukunan sojojinmu, mujahidanmu sun ci nasarar wato ta da bam akan wasu tankokin yaƙi guda biyu daga nau'in Merkava, wato ta hanyar yin amfani da bama-baman shuwazu. Wannan ya faru ne a kudanci na gabashin unguwar Hayyu Zaitun da ke birnin Gaza, wacce muka ce muku wannan unguwar ita ce mafi girman unguwa a Gaza, kuma gumurzu ya yawaita tsakanin dakarun Falasɗinawa da Yahudawa a wannan yanki. Wannan zuwa yanzu Allah kaɗai san irin asarar da Isra'ila ta yanka a ta tafka a wannan wajen a unguwar Hayyu Zaitun da kuma birnin Khan Yunis. Abin da za mu ambata a nan sai shi zai tabbatar muku da haka. Suka ci gaba da cewa bayan dawowar yanar gizo ga wasu daga cikin rukunan sojojinmu sun ci nasarar, wato mujahidanmu sun ci nasarar tada bama-bamai masu tsananin tsawa da walƙiya wato ko a kan wasu sojojin ƙasan Isra'ila a kudu maso gabashi na unguwar Hayyu Zaitun. Haka zalika dai bayan dawowar yanar gizo sun ci nasarar kai farmaki akan wasu tankokin yaƙi guda biyu nau'in Merkava ta hanyar harbin su da wato makami mai linzami na Yasin mai lamba 105, shi ma ɗin dai a kudu maso gabashi na unguwar Hayyu Zaitun a birnin Gaza. Haka zalika dakarun Al-Qassam sun saki bidiyon yadda suka tarwatsa tankoki tare da kashe sojojin Isra'ila waɗanda ke kutsawa unguwar Hayyu Zaitun a wato da ke gabashi na birnin Gaza. Wannan bidiyo da za mu saka muku shaida ne akan duk abin da muka faɗi a baya, zai tabbatar muku da cewa wannan unguwa ta Hayyu Zaitun ta zama wata ƙatuwar makabarta da ake halaka sojojin Isra'ila a yanzu saboda matsin lamba da suka yi a wannan unguwa. Bari mu saka muku bidiyon ku kalla.
يتوعد نتنياهو الذي يريد تفكيك قوات القسام أننا سنفكك قواته، وأننا سنعيد ونفكك عظامهم، وسنعيدهم إلى إسرائيل بتوابيت.
الناجم عن انفجار العبوات في آليات وأفراد العدو المتوغلة في حي الزيتون.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mu dubi yadda ake tarwatsa tankoki tare da halaka sojoji na Isra'ila. Mun ji yadda a cikin bidiyon suke kurari suna kurin cewa Benjamin Netanyahu ya shigo, ya Isra'ila ta turo sojojinta cikin birnin Gaza da nufin su ga bayan sojojin Al-Qassam. To gashi su za su yi wa dakarun Isra'ila gutsu-gutsu, su mayar da su wato ƴan wato me za mu ce gutsatsari, su mayar da su gutsatsari a cikin akwatin gawa zuwa Isra'ila, ma'ana za su aika da sako zuwa ga ainihin wato gwamnatin Benjamin Netanyahu na gawakin waɗannan mutane. Kamar yadda muka ce, jiragen masu saukar ungulu sukan sauka inda aka kashe sojojin Isra'ila ko aka raunata su domin su ɗebi gawawwaki su tafi da su, amma kuma Alƙasam suna ganin su ba su harbin su. Muka ce watakila daga cikin hikimar shine akwai sun ba su a matsayin 'yan kai labari domin su ɗauki waɗannan gawawwaki su kai baƙin ciki ga waɗanda suke turo su. Haka zalika dakarun Alƙasam sun bayyana cewa mujahidai na Alƙasam sun ci nasarar tada bam a wani gida wanda aka shirya masa kwanton ɓauna a baya. An gama shirya kwanton ɓaunar tun a baya ta hanyar tada bama-bamai guda biyu akan wasu sojojin Isra'ila waɗanda rukuni ne na sojoji guda bakwai, inda suka kashe wasu tare da raunata wasu a yankin Sadir a ainihin wato kudu, ainihin wato arewa, a ainihin wato arewacin birnin Khan Yunis da ke zirin Gaza. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba a ce sun kashe waɗannan sojoji kimanin mutum bakwai. Duka waɗannan sojoji daga wanda ya mutu sai waɗanda aka raunata. Yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan su ne takaitattun nasarori da dakarar Al-Qassam suka sanar sun samu a cikin wannan yaƙi zuwa yanzu. Zai yi matuƙar muhimmanci mu cike muku da jawabin wani ɗan uwa wanda ya fito ya tsokaci game da irin nasarorin da dakarun Al-Qassam suke samu akan sojojin Isra'ila.
Hamas in dai za su haɗu da Isra'ila, sai Hamas ta baje Isra'ila, sai ta tarwatsa su, ta dagargaza su. Artabun ma da ake a arewacin zirin Gaza, Hamas ce take taɓarar da su, take ta lalata makamansu, take ta baje sojojinsu. Haka ma abin yake a Khan Yunis. An yi fito na fito ma a yammacin Khan Yunis yayin da Hamas ɗin ta kuma baje sojojinsu guda takwas, ta jikkata wajen mutum 14. To shi yasa a kodayaushe Isra'ila 'yan ta'adda suke jin haushi sai su haikewa akan farar hula wanda ba su ji ba ba su gani ba. Ku duba ku gani, hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da sanarwar cewar ta ga sanda sojojin Isra'ila suka buɗewa farar hula masu karɓar agaji na tallafi na gaggawa a cikin Falasɗinu. Hukumar lafiyar ta ce motocin da suka yi jerin gwano suka taho da abincin da magunguna, farar hula suka taso suka taho a guje domin kowa ya karɓi tallafinsa na abinci zuwa magani da sauransu. Kawai sai Isra'ila ta buɗe musu wuta wannan farar hular da suke cikin Falasɗinu wanda ba su ji ba ba su gani ba. Kuma wallahi wallahi ina faɗawa duniya ta ji cewar wannan sakacin na shugabannin Gabas ta Tsakiya ne, irin su Saudiya, irin su Qatar, irin su Masar da sauran ƙasashe na Laraba. Sakacinsu ne da ya sa tun farkon yaƙin nan ba su yi jan ido ba, sun nuna cewar ba a isa ba a yi wa 'yan uwansu wani abu ba, suna ji suna gani a yi musu kama, a yi wa 'yan uwansu kama karya ba, ba su yarda da wannan ba. Suka yi shiru, aka dinga yi, aka dinga takewa, ana yin kama karya, aka ruguje gidajen mutane barkatai a Falasɗinu, gidajensu da kamfanonuwansu da gonakinsu da gurin neman kuɗinsu, kuma a kashe mata da maza da ƙananan yara. Wannan ƙasashe na Gabas ta Tsakiya ba wanda suka fito suka yi magana har sai da yaƙin ya ci ya cinye, ba su fito sun magana ba har zuwa yanzu. Har ta kai ta kawo a duniya ana ji ana gani mutane wanda yaƙi ya ɗaiɗaita su sun zo karɓar tallafi na gaggawa, aka buɗe musu wuta saboda sakacin shugabannin musulmai na ƙasashen duniya wanda suke mulkin ƙasashe na duniya na Gabas ta Tsakiya ba su yi wani abu ba. Alhakin yana kanku, za ku je kuma ku haɗu da Allah. Allah ka ɗaura musulunci akan kafirci, Allah ka taimaki musulunci da musulmai. A duk inda aka haɗu da Hamas, wallahi sai Hamas ta face sojojin Isra'ila, sai ta ragargaza su da motocin nasu da kayan yaƙin nasu. Haushin da suke ji har yanzu babu galaba. Abubuwan da suka ɗauka guda biyar, matakan da suka ɗauka guda biyar wanda suka ce sai Sai sun cimma burinsu. To guda ɗaya ba wanda suka cimma buri a guda biyar abubuwan da suka sa a wannan yaƙin za su cimma gaba ɗaya, da masu goya musu baya ɗin Ingila da Amerika da Faransa da Germany ɗin duka, da sojojin da suke kawo musu da kuɗin yaƙi da suke ba su da kuma makaman yaƙi, babu abin da ƙudura-ƙuduran da suka cimma guda biyar, guda ɗaya ba wanda suka cimma akan Hamas. Shi yasa suke ta jin haushi, suke ta farma farar hula, har ta kai ta kawo yanzu a idon duniya mutane farar hula wanda suka zo karɓa agajin gaggawa suna gudu domin su tsira da rayuwarsu su karɓi abinci wanda aka kawo musu da magunguna. Isra'ila ta buɗe wuta, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya, ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya, ma'aikatan lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta sanar da cewar ta ga sanda Isra'ila ta buɗe wa nan jama'a wanda ba su ji ba ba su gani ba farar hula wuta ba. Allah ya saka musu, Ubangiji Allah ya karɓi shahadar su, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka tallafa musu ka karɓi shahadar su, darajar iyayen Annabi Muhammad, darajar matan Annabi, darajar iyayen Annabi, darajar jikokin Annabi, darajar sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da ma jihar Kano gabaki ɗaya.